Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Mahanga TV. Labaran duniya za ku saurara tare da ni Sani Yakubu Jahun. A labarin namu na yau za ku ji cewa Amurka ta kai farmaki kan cibiyoyin nukiliyar Iran guda uku, Fordo, Natanz da kuma Isfahan. Amurka ta yi amfani da bama-bamai na bunker buster bomb game da makamai masu linzami. Trump ya ce ya kai farmakin ne don hana Iran ci gaba da shirinta na makamin nukiliya. Iran ta ce wannan ba zai hana ta ci gaba da shirin makamin nukiliya ba. Hukumomi sun tabbatar babu wata fitar sinadarin radioactive, amma rikicin na ƙara tayar da hankali a duniya. Wannan shine labarin da za mu tattauna da ku, amma kafin nan ga wasu kanin labaran. Bayan Trump ya kai hari kan cibiyoyin nukiliyar Iran, Tehran ta yi barazanar ramuwar gayya ta hanyoyi daban-daban. Iran na iya kai hari kan sansanin sojin Amurka da ke yankin, kuma za su iya rufe mashigar ruwa ta Hormuz. Kuma hallau tana iya kai farmaki wuraren haƙo ɗanyen man fetur ko kuma taimakawa mayaƙan ƙungiyoyinta tare da ci gaba da shirinta na nukiliyar. Iran ta ce tana da 'yancin kare kanta, amma har yanzu ana tambayar ko za ta zaɓi ci gaba da yaƙi ko kuma tattaunawa. A wani labarin kuma za ku ji cewa matakin Trump na kai farmaki kan Iran ya raba kan shugabanni a gida da waje, yayin da yawancin 'yan Republican suke marawa matakin baya, wasu kamar su Messi da Green sun ce matakin ya karya doka. 'Yan jam'iyyar Democrat da dama sun soki matakin, wasu har sun shigar da buƙatar neman a tsige Trump daga makaminsa. Amma Sanata Fattam ya goyi bayan harin. Rikicin na ci gaba da tayar da cece-kuce a siyasar Amurka. To bari mu fara da labarin matakin Amurka na kai hari kan manyan cibiyoyin nukiliyar Iran. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa dakarun Amurka sun kai farmaki kan manyan cibiyoyin nukiliyar Iran guda uku da suka hada da Fordo, Natanz da kuma Isfahan. Rahotannin sun ce jiragen yaƙin Amurka guda shida su ne suka jefa bama-bamai masu shiga ƙarƙashin ƙasa da ake wa lakabi da bunker buster bombs har guda 12 a cibiyar ta Fordo, wacce ke ƙarƙashin duwatsu, kuma ana kyautata zaton tana ɗauke da aƙalla injinan centrifuge guda 2,000. A lokaci guda kuma makamai masu linzami na Tomahawk har guda 30 aka harba daga jiragen ruwan sojin Amurka kan cibiyoyin Natanz da kuma Isfahan. To menene muhimmancin wannan cibiyoyi ga Iran? Ta farko ita ce Fordo. Wannan cibiya tana ƙarƙashin wani tsaunin dutse, kuma ba a bayyana cikakken tsarinta ba, kuma tana ƙarƙashin matakin tsaro mai tsanani. Hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya IAEA ta bayyana cewa Iran na tace sinadarin uranium a mataki na kashi 60 cikin 100, matakin da ya wuce buƙatar amfanin sinadarin don makamashin lantarki. Cibiya ta biyu ita ce Natanz. Wannan ita ce cibiyar tace uranium mafi girma a Iran, wacce ke da injinan centrifuge da suka kai har guda 50,000. Wannan wuri ne da Isra'ila ta kai hari a makon da ya gabata, wanda hukumar ta IAEA ta ce ya shafi kayayyakin wutar lantarki a saman bututun ƙarƙashin ƙasar, wanda hakan na iya tasiri ga harkokin da ke gudana na tace uranium a ƙarƙashin ƙasa. Sai ta uku wacce ita ce Isfahan. Wannan cibiya ce ta bincike da kuma sarrafa sinadarai masu nasaba da nukiliya. Tana ɗauke da na'urori masu bincike guda uku da kuma masana kimiyya kusan 3,000. An gina wannan cibiya ne da taimakon ƙasar China tun a shekarar 1980. Hukumomi a Iran sun ce hare-haren ba su yi wata babbar illa ba. Hukumar kare lafiyar nukiliya ta ƙasa ta ce ba a samu fitar sinadarin radioactive ba, kuma babu barazana ga lafiyar al'ummar yankin. Haka zalika hukumomin Saudiya da Kuwait sun tabbatar da cewa ba a samu sinadarin radioactive a yankunansu ba bayan kai har-haren. A cewar hukumar makamashin nukiliya ta Iran, wannan farmaki ba zai hana ƙasar ci gaba da shirinta na nukiliya ba. Shugaba Trump ya sake jan kunne cewa idan zaman lafiya bai dawo yankin ba, Amurka za ta sake kai farmaki da sauri kuma cikin ƙwarewa. Duk da cewa Fordo, Natanz da Isfahan na cikin manyan cibiyoyin shirye-shiryen nukiliyar Iran, akwai wasu cibiyoyin da ke ci gaba da aiki kamar su tashar nukiliya ta Bushehr wadda ke kudu da birnin Tehran. Ana sarrafa uranium ɗin da Rasha ke samarwa. Sannan akwai cibiyar ruwa ta Arak wadda aka sauya tsarin ta a ƙarƙashin yarjejeniyar nukiliya ta shekarar 2015. Sai kuma cibiyar bincike ta Tehran wacce Amurka ta ba su a 1967 a ƙarƙashin shirin Atoms for Peace.
Yanzu da hare-hare ke kaiwa cibiyoyin nukiliyar Iran kai tsaye, rikici ya fara haifar da damuwa a duniya tare da yiwuwar sauya tsarin siyasa da tsaro a yankin gaba. A wani labarin kuma za ku ji cewa bayan ya ɗauki matakin baiwa kansa makonni 2 kafin ya yanke shawara kan shiga yaƙin Iran da Isra'ila, shugaban Amurka Donald Trump ya kai farmaki a cikin kwana 2. Jiragen yaƙin B-52 na Amurka ne suka ƙaddamar da hare-haren kan cibiyoyin nukiliyar Iran, duk da gargaɗin da gwamnatin Iran ta yi da farko. Iran ta bayyana cewa tana da duk wata dama ta kare kanta, tana mai zargin Amurka da keta doka da oda don taimakawa ƙawarta Isra'ila. Gwamnatin Tehran ta ce yanzu haka duk wani ɗan Amurka ko jami'in soji da ke yankin Gabas ta Tsakiya na cikin jerin abubuwan da za ta iya kai wa hari. Shugaban addini na Iran Ayatollah Ali Khamenei ya ce ba za su miƙa wuya ba, yana mai cewa shiga yaƙin da Amurka ta yi zai jawo wa ƙasar lahani da ba za su iya gyarawa ba. Abin tambayar a nan shine ko ta yaya ne Iran za ta mayar da martanin ramuwar gayya? Na farko, za ta iya kai hari kan sansanin sojin Amurka da ke yankin. Iran na da makamai masu linzami masu cin dogon zango da kuma masu cin matsakaicin zango, sai kuma tarin jirage marasa matuƙa, duk da cewa ta yi amfani da yawa daga cikin wasu makamai masu linzaminta wajen kai har-hare kan Isra'ila, tana da tarin wasu da dama. Sannan kuma akwai sansanin sojin Amurka a ƙasashe fiye da 19 a yankin, ciki har da Al-Udeid da ke Qatar. Shi ne sansanin soji mafi girma na Amurka a yankin, wanda ke da sama da sojoji 10,000 da kuma jiragen yaƙi fiye da 100. Akwai kuma Camp Arifjan da ke Kuwait, wurin da Amurka ke gudanar da manyan ayyukan soji da kayan aiki. Sai kuma Bahrain, wacce ita ce hedikwatar rundunar sojin ruwa ta biyar. Ga kuma Al-Dhafra da ke haɗaɗɗiyar daular Larabawa, shi kuma sansani ne da ake gudanar da ayyukan leƙen asiri da kuma tallafin jiragen yaƙi. Akwai Al-Assad da ke Iraki, shi ne sansanin da Iran ta taɓa kaiwa hari a shekarar 2020. Sannan kuma na biyu, Iran na iya rufe mashigar ruwar Hormuz. Mashigar ruwa ta Hormuz wata hanya ce da kashi 20 cikin 100 na man fetur ɗin duniya ke bi. Rufe mashigar na iya kawo cikas ga harkokin man fetur na duniya da kuma haddasa tashin farashinsa a kasuwannin duniya. Wannan na iya cutar da tattalin arzikin Amurka kai tsaye. Na uku kuma, Iran na iya kai hari kan wuraren samar da ɗanyen man fetur. Iran na iya kai hari kan wuraren haƙar ɗanyen mai da ke ƙasashen da ke ba wa Amurka matsuguni. Misali, a shekarar 2019, wani hari da aka kai da jiragen yaƙi marasa matuƙa kan wuraren haƙar mai a Saudiyya ya rage samar da man zuwa ƙasa da rabin abin da ake samu a kullum. Wannan harin 'yan Houthi ne suka ɗauki nauyinsa, duk da cewa ana zargin da sa hannun Iran. Mataki na huɗu da Iran ka iya ɗauka shine taimaka ƙungiyoyinta da ke ƙarƙashinta. Ko da yake Isra'ila ta raunana ƙungiya kamar Hamas da Hezbollah, Iran na iya sake ƙulla wata haɗin gwiwa da su, musamman 'yan Houthi da ke Yemen da kuma wasu ƙungiyoyi mayaƙa a Iraki. Waɗannan ƙungiyoyi na da damar kai hare-hare kan Amurka da ƙawayenta na yankin. Na biyar kuma shine za ta iya komawa shirye-shiryenta na ƙera makaman nukiliya. Ko da hare-haren Amurka sun lalata cibiyoyin Fordo, Natanz da Isfahan, masana sun bayyana cewa wannan zai iya jinkirta ci gaban shirin nukiliyar Iran ne kawai, ba zai hana dakatar da shi gaba ɗaya ba. Iran na iya janye haɗin gwiwarta da ƙungiyar kula da makaman nukiliya ta IAEA da kuma ficewa daga yarjejeniyar hana yaɗuwar makaman nukiliya ta NPT. Iran dai na nanata shirinta na nukiliya don makamashi ne, ba don mallakar makamin ƙare dangi ba. Sai dai kuma ita ce ƙasar da ba ta da makamin nukiliya kuma take tace uranium zuwa kashi 60 cikin 100, wani mataki da yake kusa da ƙera makamin na ƙare dangi. Matakin da Trump ya ɗauka na iya jefa gwamnatin Iran cikin wani hali. Masana na ganin hakan na iya sa Iran ta ɗauki wani mataki mai hatsari don kare kanta. A cewar su, dokin da aka ji wa rauni ya fatsari wajen sukuwa. Yanzu abin tambayar a nan shine, shin Iran za ta zaɓi hanyar yin yaƙi ko kuwa tattaunawar diflomasiyya da Amurka? A wani labarin kuma za ku ji cewa matakin Trump kan Iran ya raba kan shugabannin Amurka da ƙasashen waje. Matakin na shugaba Donald Trump na kai farmaki kan cibiyoyin nukiliyar Iran ya jawo rarrabuwar kawuna, ba wai kawai a duniya ba, har ma a cikin gida Amurka.
Duk da cewa shugaban na Amurka ya samu goyon baya daga yawancin shugabannin jam'iyyar Republican, akwai ɓangaren da ke ganin matakin nasa ya karya doka. Tun kafin farmakin an samu saɓani a cikin gungun magoya bayan MAGA na Trump, musamman kan ko ya kamata Amurka ta shiga yaƙi da Iran ko kuwa a'a. Amma da zarar sanarwar kai harin ta fito, yawancin masu shakku daga Republican sun janye matsayarsu tare da marawa shugaban baya. Shugabannin majalisa na jam'iyyar Republican da Mike Johnson, wanda shine kakakin majalisar wakilai ta Amurka, tare da John Thune, wanda shine shugaban masu rinjaye a majalisar dattawa, sun yaba da matakin na Trump, suna masu cewa wannan mataki ne na hana Iran cimma burinta na kera makamin nukiliya. Rahotanni sun ce sai da aka sanar da su kafin kai harin. Baya ga haka, sauran 'yan majalisar Republican da dama su ma sun basahu, suna masu goyon bayan shugaban. Sai dai ba duka ba ne suka yarda da wannan mataki. Wasu daga Republican da dama sun yi Allah wadai da farmakin. Ɗan majalisar wakilai daga Kentucky, Thomas Massie, ya ce farmakin ya saɓa wa kundin tsarin mulkin Amurka. Shi da wani ɗan majalisa daga jam'iyyar Democrat, Ro Khanna, na shirin gabatar da wani ƙuduri da zai tilasta wa Trump neman amincewar majalisa kafin shiga yaƙi da Iran. Marjorie Taylor Greene, mai wakiltar yankin Georgia, ta wallafa a dandalinta na sada zumunta na X cewa duk lokacin da Amurka ke dab da samun ci gaba, sai ta tsunduma cikin wani sabon yaƙi. Ta kuma ƙara da cewa wannan ba yaƙin Amurka ba ne, tana zargin Isra'ila da tayar da rigima tun da fari. Wani ɗan majalisar wakilai mai suna Warren Davidson, tsohon soja kuma ɗan jam'iyyar Republican, ya ce akwai buƙatar a sake nazarin iko da shugaba ke da shi na ɗaukar irin wannan mataki. Shugaba Trump bai sanar da manyan shugabannin Democrat ba kafin kai harin. Chuck Schumer, shugaban 'yan adawa a majalisar dattawa, da Hakeem Jeffries, jagoran Democrat a majalisar wakilai, sun samu bayanai ne bayan harin ya riga ya faru. 'Yan jam'iyyar Democrat sun bayyana matakin Trump a matsayin wanda ya karya doka. Chuck Schumer ya nemi a tilasta wa Trump bin dokar War Powers Act, wata doka ta 1973 da ke hana shugaban ƙasa shigarwa wata ƙasa yaƙi ba tare da amincewar majalisa ba. Hakeem Jeffries ya zargi Trump da yaudarar Amurkawa tare da ƙara jefa ƙasar cikin hatsarin yaƙi. Shi ma ɗan majalisar California Ro Khanna ya buƙaci a kaɗa ƙuri'ar yanke shawara kan matakin da shugaban ya ɗauka. 'Yar majalisar wakilai daga New York, Alexandria Ocasio-Cortez, ta buƙaci a tsige shugaba Trump. Sai dai ba duka 'yan jam'iyyar Democrat ke yin adawa da matakin na Trump ba. John Fetterman, sanata daga Pennsylvania kuma ɗan Democrat da ke goyon bayan Isra'ila, ya ce matakin da Trump ya ɗauka daidai ne domin Iran bai kamata ta mallaki makamin nukiliya ba. Bernie Sanders, sanata mai zaman kansa daga Vermont, ya bayyana farmakin a matsayin wani babban laifi da ya karya tsarin mulkin ƙasar da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya, yayin da Trump ke jagorantar wani salo na tsauraran matakai a wajen Amurka. Babban ƙalubale na cikin gida na jiransa. Yanzu dai tambayar ita ce, shin Trump zai saurari suka ko kuwa zai ci gaba da kasancewa cikin halinsa na yin burus da mutane? Kada ku manta ku danna mana like, kana ku yi mana subscribe domin ci gaba da samun waɗansu bidiyoyin irin waɗannan. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun nake cewa da ku mu haɗa wata sabuwar bidiyon.